من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
نعم. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari game da lamarin giya. Shi ne yake cewa yas'alunaka, suna tambayar ka, anil kamri, akan giya, wal maisiri, da caca. To wannan masu tambayar taka, ka gaya musu cewa, kul, ka gaya musu, ka ce fihima, a cikin giya da caca, ismun kabirun, akwai wani zunubi wanda yake mai girma, wa manafi'u linnasi, amma ita wannan giyai tana wani ɗan amfani ga mutane game da jin daɗi da farin ciki. Ita kwa caca, a samu dukiya ba tare da an sha wahala ba, yanzu mutum ya zo yi ta ya samu kuɗi masu yawa. Amma wa ismuhuma, zunubinsu, akbar, shine mafi girma, min naf'ihima, daga amfaninsu. Wa yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulullahi, ma za yunfiquna, akan wai menene gwargwadon abin da za su ciyar su yi sadaka. Qulil afwa, manzo a sai Allah ya ce ka gaya musu annabi, ka ce su ciyar da abin da suka yi saura, wanda bayan sun biya bukatunsu sun rage, to su ciyar da shi, kar su ciyar da abin da yake shine suke tsananin buƙata su tozarta kawunansu. Kazalika, kamar haka ne dai, yi bayyana Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana a gare ku ayoyin shi, la'allakum tatafakkaruna, dan ku yi tunani, ku zama masu tunani. Aka ce wanda ya wannan tambaya shine Umar ɗan Khattab da Ma'azu ɗan Jabal da kuma wasu jama'a daga cikin waɗanda suke sahabbai. Sai aka ce giya da caca suna tozarta hankali. To shikenan, da aka yi wannan magana sai wasu suka bar shan giya, wasu kuma suka ƙi, suka ci gaba da sha. Dan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a wata aya ya ce wa mina samratin nakili wa la'ana bi tattakizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Ma'ana an yi bayani cewa daga 'ya'yan itatuwa na daga 'ya'yan dabino da inabi kuna riƙa daga su ababen maye da kuma wato arziki wanda yake kyakkyawa. To shikenan, wannan yas'alunaka anil kamrikin da ta sauko, sai wasu suka ci gaba da shan giya, wasu kuma suka fasa shan ita wannan giya. Shikenan, wani lokaci Abdullahi ɗan Auf sai ya yi abinci ya gayyaci sahabbai. Da suka ci wannan abinci suka sha giya, shikenan sai lokacin sallah ya zo, sai ɗaya daga cikinsu ya ja su limanci na sallah. Da ya ja su, shikenan sai yana karanta qul ya ayyuhal kafirun, sai ya ce wajen inda zai ce la a abudu ma ta abuduna, ya ce a abudu ma ta abuduna. Shikenan ya hudda wani harafi, haka ya caccanza abubuwa har ƙarshen sura. To he ayar da ake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara ta sauka, wadda aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani kada ku kusanci sallah kuna masu maye. To wannan aya kenan ta haramta shan giya a lokacin sallah. Sannan wani lokaci Utbanu ɗan Malik ya yi abinci ga sahabbai masu yawa, daga cikinsu akwai Sa'adu ɗan Abi Waqqas. Suka je suka ci abinci suka sha giya. Da suka sha giya, he kowa ya riƙa alfahari da kabilar shi. He suka riƙa waƙa, kowa yana kasida yana ban mutanen shi. Sa'adu he ya kasida yana ban mutanen shi, su ne ya yi waƙa ga mutanen Madina. Sai wani ya ɗau dutse.
Sai ya kwasa mishi kai. Da ya kwasa mishi kai, aka kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan ba mutuma a nan ya sake yin wata firasa, ai mun yi magana shi da sai da Umar. Duk in yayi wani tunani ya ce ina ma Allah ya sauko aya, Allah ya ce ai kaza, sai Allah ya goya mai baya ya sauko aya. To a nan sai Sayyidina Umar ya ce Allahumma bayyin lana fil kamr, Allah ka bayyana mana a cikin sha'anin giya, wato bayanan shafiyan, wani bayani wanda zai warkar da mu ya gama kowa da kowa kawai haramcin giya yanzu. Dan da gashi a can a baya ga abin da ta sa aka yi a sallah, gashi yanzu nan hallau ta zo ta sa an hosawa Sa'adu kai. Don haka Allah ka sauko mana aya wadda kawai za ta hana shan giya kwata-kwata. Sai da na Umar yana haɗin haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko aya innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Aya cikin suratul ma'ida kenan. Sai Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kun ga giya da caca da akussa da kuke yi na shirka, kuna yin yanke hukunci da su, to duka dauɗa ne daga ayyukan shaitan, don haka ku nisance su don ku samu rabo. Shi kenan ya Allah ya sauko wannan aya ya haramta giya kwata-kwata da caca, ya haramta sai ya goya sai da na Umar baya. To kun je da na'am.
في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Na'am.
وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Fi duniya, a cikin duniya, wal akhirati, da lahira, fa tattakizuna bil aslahi lakum, ku riki abin da yake mafi gyara gare ku a cikin su. Wa yas'alunaka ya rasulullah, suna tambayar ka anil yatami, akan marayu, ya ne ne za su yi da dukiyar maraya? Kul, ka gaya musu, ka ce islahu lahum, gyara ga su marayu a cikin dukiyarsu, ku yi kasuwanci da ita tana ƙaruwa da kuma wato wannan to shine wanda yake alkhairi daga kubar dukiyar da tozarta. Wa in tukaliduhum, idan kuka cuɗanya dukiyarsu da taku, to fa ikwanukum, su fa ƴan uwanku ne a cikin addini. Kenan wa min sha'anil aiki an yukalida akahu, yana daga sha'anin ɗan uwa ya haɗa dukiyar shi da ta ɗan uwan shi, amma fa wallahu ya alamul mufsida, Allah ya san mai gyara a cikin ku ga dukiyar maraya, ya san al-mufsida mai ɓanna min al-musli, daga mai gyara. Walau sha Allah, da Allah ya so, la'anatakum, da ya kuntata muku ya haramta muku haɗa dukiyarku da tasu, ku yi kasuwanci, dukiyar nan tasu tana ƙaruwa kuna raba riba. Da Allah ya so haka nan kin ma da ya hana. Inna Allah, lalle Allah azizun mugwayi ne mai rinjaye ne a cikin al'amuran shi, kuma hakimin gwani ne a cikin aikin shi.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولعبد مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am. Haka yake mala. Ya ce wala tankihul mushrikati, kada ku armi mata mushrikai, ku ka wannan ku musulmi ku ake gaya, hatta yumin na haye sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, kaga baiwa wadda take mu'mina, ko da ba ta da komai, ko da waccan mushrika ta yi waccan mu'mina kyau, to wallahi khairun, ita ce tafi alkhairi min mushrikatin, daga mace mushrika wadda take kuma diya. Walau ajabatkum, ko da wannan matai Wadda take mushrika ta ƙayatar da ku saboda kyanta ko kuma dukiyarta. To ku armi baiwa wadda take mumina, ta hi ku armi wancan mushrikai wadda take kyakkyawa kuma iya. Haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tankihul mushrikina, ku wato mata muminai, kada ku armi maza waɗanda suke mushrikai hatta yuminu, har sai sun yi imani. Wala abdun muminin, bawa mumini, kairin min mushrikin, shi ya fi alkhairi daga ɗa mushriki, walau ajabakum, ko da kuma wannan wanda yake ɗan kyan shi ya birge ku saboda dukiyar shi. To ula'ika, waɗannan su mushrikan, yad'una ila nar, suna kira ne zuwa ga wuta, dan kiransu zuwa ga aikin da zai wajabta a shiga wuta ne. Wallahu, Allah, yad'u, yana kira a harshen ma'aikin shi, ila aljannati, zuwa aljanna, wal maghfirati, da gafara, bi iznihi, da izinin shi. Wai bayyinu ayatihi, yana kuma bayyana ayoyin shi, linnasi, ga mutane, la'allahum yatazakkaruna, dan su wa'azantu su ɗauki gargaɗi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن وإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce wa yas'alunaka, suna tambayar ka, anil mahidi, akan jinin haira, mace wadda take haira, me za su aikata ga matan da suke haira? Ko duka gaya musu ka ce huwa aza, shi wannan jinin na haira ƙazamta ne. Fa atazilun nisaa, ku ƙaurace wa mata, ma'ana kar ku riƙa kwanan aure da su, fil mahidi, a lokacin da suke jinin haira. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta ya duburna, har sai sun samu tsarki, sun yi wanka kenan bayan yanke ba tsaya wannan jinin. Bai za ta ɗaharna, yayin da suka yi wanka bayan wannan jinin ya tsaya, to fatu hunna, he ku je musu ku yi kwanan arme da su, min haisu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbu tawwabina, yana son waɗanda suke masu tuba daga zunubai, kuma wa yuhibbul mutatahhirina, yana son masu tsarkakewa daga ƙazamta.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce nisa'ukum, matanku, harsul lakum, wato gonakanku ne, ma'ana wurin shibka ‘ya'ya kenan. Fatu harsakum, wato ku je wa gonakanku, anne shi itum, ta inda kuka so, a min kiyamin, daga tsaye ne, wa qu'udin, ko daga zamne, war ija'in, ko a dige kishingide, wa iqbalin, ko ta gaba, wa idbarin, ko ta baya. Wa nazala raddan liqawli yahud, wannan aya ta sauka ne an yi raddi ga faɗar Yahudawa da suke cewa wanda ya je wa matar shi, wato ya yi kwanan arme da ita ta farjinta, kuma daga baya wai ɗan zai zo yana me ake cewa wannan kallon da ake cewa harare garki. Sai Allah ya ce a'a, wannan Allah ne umarni a yi haka, wannan magana ta Yahudawa ba gaskiya ba ce. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar ga kawunan ku aiki wanda yake na ƙwarai, kamar yin bismillah, ku kira sunan Allah wajen kwanci da matan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin abin da ya umarce ku da abin da ya hana ku. Wa alamu, ku yi sani, annakum mulaquhu, ku fa za ku haɗu da Allah ya saka muku da ayyukanku. Allah ya ce wa bashirin mu'minina, annabi gawa mu'minai albishir, waɗanda suka ji tsoron Allah, ka musu albishir da gidan aljanna.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, wala taj'alullaha, kada ku sanya Allah urdatan wata kangiya wadda li aimanikum ga rantsuwar an tabaru ku ce ba za ku yi alkhairi ba, wa tattaku wato wa tukrahul yamina ala zalika, ku ji tsoron Allah an karhanta yin rantsuwa akan haka, ka ce ka rantse da Allah ba ka yi wani aikin alheri. Wa tuslihu, ku yi gyara bainan nasi tsakanin mutane. Wato Abdullahi ɗan Rawaha ya kasance wato a tsakanin shi da wani ɗan uwan shi ne ana ce mai Nu'man ɗan Bashir, sai ya rantse yake cewa ba zai ƙara bashi ba wani abin shi. Wakila nazalat fil haqqi Sadiq, a wata ruwa an ce aya wannan ta sauka ne cikin haƙƙin Abubakar Sadiku lokacin da ya rantse cewa ba zai ƙara ciyar da wannan Musdahi ba. Lamma ta kallama fil ifki, lokacin da Musdahi ya shiga cikin wannan ƙarya wadda aka kirkira aka wa na Aisha aka jeheta da zina. Ya ce tun da ku har ka shiga cikin wanda suka wa Nana Aisha ƙazafi, to ni kuma na rantse da Allah komi na ba za ƙara ba baka. Sai Allah ya ce a'a, kar ku yi rantsuwa ku ce kun yi ba aikin alheri, ku yi gyara tsakanin mutane. Wallahu Allah sami'un masani ne, mai ji ne ga faɗaɗɗukan ku kuma masani ne da halayen.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce la yu'akhidhukum Allah, Allah ba zai kama ku ba bil lagwi da yasasshiya fi aymanikum cikin rantsuwar ku, shine abin da harshe ya riga ya gare shi min gairi qasdil halfi, ba tare da kullu rantsuwa ba, ko la na haula wallahi, kamar ka ce a'a wallahi ba kaza ba ne, ko kuma ka ce wa bale wallahi, ka ce wallahi abin haka yake. To wannan Allah bai kama mutum da wannan rantsuwa, ko Bahaushe ma yana nan ya ka ji an ce wallahi kaza ne, wannan hakan kuma ba da nihin kulla rantsuwa ba, to Allah bai kama ku da wannan. Walakin yu'akizukum, sai dai yana kama ku ne bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka aikata, shine kuka yi nufin rantsuwa, kuka kun yi nufin kun kulla rantsuwa ne akan wannan abu. To sai Allah ya dora muku in kun yi wannan rantsuwa, in kuna so ku karya ta, sai a ce to mutum ya yi azumin kwana kaza ko ya ciyar da miskini kaza. Wallahu Allah gafurun mai gafara ne kuma Halima mai jinkirin akuba ne ga wanda ya cancance ta.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce waɗanda suka yi ila'i daga matansu, suka yi rantsuwa cewa ba za su kwanta ba da wannan matan nasu har ajalin ila'i ya cika. Menene ila'i kin nan? Tarabbusu shine su zamna su yi sauraron arba'ata ashhurin, wato watanni guda 4, shine adadin ila'i kin nan. Mutum ya rantse ya ce ba na ƙara bayan kwanan arme da ke bayan wata. To fa in fa'u, idan suka dawo bayan wannan rantsuwar tasu, to fa inna Allaha, lalle Allah gafurin mai gafara ne ga abin da suka faɗi kin wannan, kuma rahimun mai jin kai ne bihim da su.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Idan kuma bayan wancan adadin da suka faɗi ya cika na watannin nan 4, in suka yi nufin saki, wato to fa inna Allaha, lalle Allah sami'un mai ne ga abin da suka faɗi, kuma alimun masani ne ga abin da suka aikata.
وإن والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
وللرجال عليهن درجة.
والله عزيز حكيم.
Eh, Allah subhanahu wata'ala ya ce wal mu'allaqatu, mata waɗanda aka saki, ya tarabbasna, su zamna, bi anfusihinna, ga kawunansu, ba za su yi aure ba, salasata quru'in, he sun yi jini uku. Wannan jini uku bayan an sake su kenan. A fama lakum alaihinna, wato Allah subhanahu wata'ala ya ce tamdimin hina talaki, wato wa huwa tuhur, shine tsarki, aw haid ko kuma haida, ma'ana ta yi jini uku. Wa haza, wannan hukuncin, fil madkhuli bihinna, cikin waɗanda aka yi kwanan arme da su ne. Macen da aka arme ta, aka yi kwanan arme da ita, in an sake ta, to he ta yi wannan jini uku. Amma wadda ba a yi ba kwanan arme da ita, fala iddata alaihinna, babu wani idda a gare su. Fama lakum kenan alaihinna, babu a gare ku akan su, min iddatin, daga wata idda, su wa'ancan wanda aka saki kenan ba tare da an yi kwanan aure da su ba. Aka ce akwai wadda take ita tsufa, tsuhanta ya kai habbata yin jinin haira. To ita wannan wadda ta tsuhanta ya kai bata jinin haira, to da kuma yarinya wadda ita kuma an arme ta ne bata isa ba ma yin jinin haira, bata yi. To da wannan tsohuwar da ita wannan karamar yarinyar, idda su wata 3 ne. To ka ji hukuncin su wa'ancan wanda aka yi kwanan arme da su, wanda suna yin jini, to su ne suke da idda ta wata ta jini uku. Su ba wata 3 ba ake cewa, jini uku ne ake cewa, jini uku ne za su. Su kuma wa'annan wanda tsohuwa ce don tsohonta bata jini, da yarinya wadda bata isa yin jinin ba, to su waɗannan guda biyun idda su su ne suke yin idda wata uku. Wal hawamilu, su kuma mata masu ciki, macen da aka sake ta tana da ciki, to fa iddatuhunna, idda su anya da ana hamla hunna, su aihe cikin kawai. Ita ko a ranar da ta aihu kawai tana iya yin shi cikar iddata shine aihuwar cikin wannan. Wala yahillu lahunna, bai halitta ba a gare su ayyaka tumna, su koyi ma khalaqallahu, abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifarsu na daga ɗa. In kunna yuminna, in sun kasance sun yi imani, billahi, da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Wa ba'ulatuhunna, mazajen su wannan wanda suka sake sun, a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta, ma'ana su maida su, fi zalika, a cikin halin jiran wannan cikin jinin, su ita macen da aka saki. In aradu islahan, idan suka yi nufin gyara tsakankaninsu. Walahunna, yana ga mazaje, mislu alaihinna, mislu lazi alaihinna, misalin abin da yake akan mata na daga haƙoƙi, bil ma'ruf, da abin sani na alheri, misali a min husnul bushra, daga kyakkyawan zama, wa tarkil irdad, da kuma barin cutarwa. In su wannan matan da kuke gani kun armosu suna a ƙarƙashin ku, to su ma kansu suna da haƙƙi a kan ku na ku kyautata musu. Kamar yadda kuke da haƙƙi ko mazaje akan matan ku su muku ladabi, su muku biyayya, to haka su ma matan suke da haƙƙi a kan ku na ku kyautata musu, ku ciyar da su, ku yi mu'amala kyakkyawa, zamantakewa mai kyau da tsakanin ku da su. Amma walin rijali alaihin na darajatu, su mazan su ne suka fi mukami fifiko akan mata cikin haƙƙi, saboda an wajabta musu su musu biyayya, kuma su abin da ya sa hihikon ya ƙaru ma, Ai su suke zuwa su ba da sadaki, kuma su suke ciyar da mace, su shayar da ita. Don haka hakkin namiji ya fi yawa akan mace. Wallahu, Allah azizun mugwayi ne a cikin mulkin shi, kuma hakimin gwani ne cikin abin da ya tsara shi ga halittun shi.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Na'am.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Haka yake.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce at-talaq saki marratan kashi biyu. Fa imsakun bi ma'rufi, wato Allah yana umartar ku da ku riƙe matan bayan kun maida su da alheri ba tare da cutarwa ba. Aw tasrihun, ko kuma ku sake su bi ihsanin da kyautatawa. Wala yahillu lakum, ku mazaje bai halitta a gare ku an ta ku zo ku riki mimma ataitum wannan abin da kuka ba wannan matan na daga sadaki shay'an wani abu lokacin da kuka sake su. Illa an yakafa, sai dai in sun ji tsoron Allah ya kima hududallahi, ba za su tsaida iyakokin Allah ba. Fa in kiftum, idan kuka ji tsoron Allah ya kima hududallahi, ba za su tsaida iyakokin Allah ba, to fala junaha, babu laihi alaihi ma a gare su fi ma bihi, cikin abin da suka yi fansa da shi daga dukiya don ya sake ta. Ai la haraja, babu laifi ala zauji ga miji fi akzihi, cikin karɓan wannan sadaki. Kuma wala zaujata, haka ita ma mace babu laifi a gare ta fi bazilihi, cikin ba da wannan sadakin. Tilkal ahkamul mazkura, wannan hukumce hukumce da aka ambata, hududillahi, iyakokin Allah ne, wala ta'taduha, kada ku ƙetare ta. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan fa su ake cewa azzalumai.
وإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Na'am.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in ha, idan wato ya sake ta shi wannan mijin, to fala ta hillu lahu min ba'd, ma'ana bata halitta ba a gare shi bayan wannan saki. Nan abin da ake nufi, in ya sake ta ne saki uku, to bata halitta ba a gare shi ya maida ta bayan wannan sakin uku, hatta tanki hazaujen gaira, har sai ta armi wani mijin wanda ba shi ba, kuma mijin wanda ta armai he ya yi kwanan arme da ita, sannan wannan saki ukun ya kai. Fa in ɗallaka ha, idan wannan mijin na biyu ya sake ta, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su shi wannan mijin na farko an ya taraja'a su koma ya zuwa arme ba da inqida'il iddati, bayan cikar idda. In zanna an yi kima hududallahi, in har sun tabbata sun tsai da iyakokin Allah. Wa tilka hududillahi, wannan hukumce hukumce wanda Allah ya faɗi iyakoki ne na Allah, yi bayyana ha, yake bayyana ta liqaumin ya alamuna, ga mutanen da suka yi sani suke lura.
وإن طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم
Na'am.
ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wai za ɗallakatun nisa'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da kuka saki mata, fa balagna ajlahunna, sai suka kai cikar lokacin iddarsu. To fa amsikuhunna bi ma'rufin. Ma'ana ku riƙe su, ku maida su da alkhairi ba tare da cutarwa ba. Aw sarrihuhunna, ko kuma ku sake su bi ma'rufin da alheri. Wala tumsikuhunna, kada ku riƙe su diraran dan cutarwa, ma'ana ku maida suka ce bari in maida ta in gallaza mata. Li ta'tabu, dan ku ƙetare iyakokin Allah. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsahu, to haƙiƙa ya zalunci kanshi. Wala tattakizu ayatin lahi zuwa, kada fa ku yarda ku riki ayoyin Allah da izgi. Wa zkuru ni'matallahi, ku tuna ni'ima Allah da ya alaikum a gare ku da musulunci. Wa ma anzala alaikum, da abin da Allah ya saukar a gare ku min alkitabi, shine alqur'ani, wal hikimati, da kuma hikima abin da yake cikin alqur'anin na hukunce hukunce. Ya aizukum bihi, Allah yana muku wa'azi da alqur'ani, ku gode mai, ku yi aiki da shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku yi sani, annallaha, lalle Allah, bi kulli shay'in alimun, masani ne ga dukkan komai.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, yayin da kuka saki mata, fa balagna ajlahunna, he suka kai wato cikar lokacin iddarsu, to fala ta'aruhunna, kada ku musu aralo, an yanki hina azwaja hunna, ku ce ba za su armi mazajensu ba waɗanda suka sake su. Dalilin haka shine, dalilin saukar ita wannan aya shine anna ukuta Ma'aqali bin Yasar, yar uwar Ma'aqali dan Yasar, talaqaha zawjaha, mijinta ya sake ta, fa arada an yuraji'aha, he nufin ya saki ya maida ta, fa mana'aha Ma'aqali bin Yasar, he Ma'aqalu dan Yasar ya hana, kamar yadda Hakim ya ruwaito. Iza taradau bainahum, yayin da suka yardan wa juna tsakankanin su, bil ma'ruf, da abin sani na alheri na shari'a. To zalika, wannan hanawar da kuka yi, kuka hana kin, to yu azbihi, Allah yana muku wa'azi, ku bar su su koma da wannan mijin nasu na fari. Man kana yuminu, wanda ya kasance, man kana minkum, wanda ya kasance daga cikin ku, yuminu billahi, yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Zalikum, wannan barin da za ku musu su koma gidan wannan mazajen nasu, to azka, shi fa yafi alkhairi, lakum, a gare ku, wa adaharu, kuma shi yafi tsarkaka a gare ku. Wallahu, Allah, ya alamu, ya san, a ma fihi, abin da yake cikin wannan arman na daga gyara, wa antum la ta'lamuna, amma ku ku sani ba. Don haka ku ga Allah, ku umarne shi.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Na'am.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، وإن أرادا.
تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain. Wato uwaye mata su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku. Liman arada, ga wanda yake nufin an yutimma rada'ata, ya cika shayarwa. Wala ziyadata alaihi, babu ƙari a gare shi. Wa alal mauludi lahu, yana akan wanda aka haifa wa ɗan, shine uba, rizquhunna, ya ciyar da su uwar da ɗan, wa kiswatuhunna, kuma ya tufatar da su, wato bil ma'rufi, gwargwadon ikon shi. La tukallafu nafsin, ba a ɗorawa rai abin da ba ta iya ba, illa wasu a dai gwargwadon yalwar ikonta. La tudara walidatun, ba kada a cutar da ita mahaifiyar bi waladiha, da ɗanta, a tilasta mata akan ya ta shayar da shi in ta ce ba ta shayar ba. Kuma wala mauludin lahu bi waladihi, haka shi ma wanda aka aiko shi uban ɗan, kada a cuce shi da ɗan wannan nashi, a ɗora mishi abin da yake sama da ikon shi. Wa alal warisi, yana akan wanda yake mai gado, misal zalika, misalin haka, wa huwa sabiyu, shine yaron, ko kuma a bisa waliyin yaron, fi malihi, cikin dukiyar shi. In mahaifin shi ba shi da rai, to kuma mahaifin nashi ya bar mai dukiya, to a cikin wannan dukiyar za a ɗauka a ɗauki nauyin shayar da shi. Bayan arada fisala, idan suka yi nufin yayi shi wannan ɗan gabanin cikar shekara 2 ɗin, an taradin he suka ittifaki da uwar da uban, kowa yarda, shi ne an tadar minhuma wata shawurin, kuma suka yi shawara tsakankaninsu, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su cikin haka, in arattum, idan kuka yi nufin wato an tastarfi'u auladakum, kuka yi nufin ku nemawa ‘ya'yanku waɗanda za su shayar da su, to fala junaha alaikum, babu wani laifi a gare ku, idza sallamtum, yayin da kuka ba da, ma ataitum, abin da kuka yi nihin ba da shi na ladan shayarwa, bil ma'rufi, da abin sani na alheri, wata kullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku yi sani, annallaha, lalle Allah, bima ta'maluna basir, game da abin da kuke aikatawa yana ganin shi kuma masani ne, baya koyuwa a gare shi.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Eh, tambaya. Tashin a ƙurarren lokaci yake ana iya. Bismillah.
Kamar tambaya ta jiya aka yi. Kamar mutum da yake kan wata mace sai tana da iyaye.
Waɗanda suka mutu daga cikin ku, wa yazaruna azwajan, suka bar mataye, ya tarabbasu bi anfusihinna, to wannan matan su zamana da kawunan su, ba za su yi aure ba sai sun kai arba'ata ashhurin wa ashara, sai sun yi zaman wata 4 da kwana 10, minan layali, daga darare. Wa haza fi ghairil hawamil, wannan iddai ta matan da ba su da ciki ce, wannan iddatul wafati ke. Amma hawamil, amma matan da suke da ciki, su ma in mijin su ya mutu ya bar su, idda su kawai su aihe cikin da suke da sun aihu idda su ta kare.
Eh, a iddatul wafatin masu ta masu ciki. Su kuma inda ba su da ciki, wannan watanni da kwana 10 shine idda. Fa iza balagna ajalahunna, yayin da suka kai ajalin idda wannan tasu, to fala junaha alaikum, babu laihi a gare ku, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata, fi anfusihinna, cikin kawunan su, bil ma'rufi, da abin sani na shari'a. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, gaba da abin da kuke aikatawa, kabirun, masani ne da bayyanan shi kamar yadda ya san ɓoye shi.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fi ma arartum bihi, cikin abin da kuka yi jirwayi da shi, min kidibatin nisa'i, daga wato neman arman mata wanda mazansu suka mutu suka bar su a cikin idda. Kamar misali, sai mutum ya ce, amma wancan kyakkyawa ce, duk mutumin da ya samu mace kamar ki ai ya dace. Au aka nan ko kuma kuka ɓoye fi anfusikum, a cikin zukatanku, na daga nufin arman nasu. Alimallahu, Allah ya yi sani, annakum, cewa ku satazkuruna hunna, za ku ambace shi, ba za ku iya yin haƙuri ba, shi yasa Allah ya wato halatta muku yin wannan jirwayi. Walakin la tuwa'iduhunna, sai dai fa kada kuwa wannan matan alƙawari sirran a ɓoye, ka ce mata ina so in arme ki, in iddanki ta cika za a ɗarma mana arme ni da ke kaza kaza. To wannan arman da aka neme shi a cikin idda arme ne wanda shari'a ba ta yarda ba da shi, bai halatta ba. Amma kana iya yin wata ɗan hikima wadda za ka ɗan nuna kana so ba tare da ka fito ba kiri-kiri ka furta haka nan kenan. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai in kun faɗi faɗa wadda take abin sani ta shari'a, shine wannan ɗan wata alama alama da zaka nuna. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku yi niyyar ɗarma arme hatta ya bulga kitabu, har littafi na saki ya kai ajalahu, lokacin shi. Wa alamu, ku yi sani, annallaha, lalle Allah, ya alam, ya san, ma fi anfusikum, abin da yake cikin zukatanku, fa hazaruhu, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku yi sani, annallaha, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, halimun, mai jinkirin akuba.
ولا جناح عليكم أن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره، متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce la junaha alaikum, babu laifi a gare ku, in dallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, malam tamassuhunna, ba ku yi kwanan arme da su ba, kuma aw tuqribu lahunna faridata, ba ku fararta ba a gare su sadaki. Wato kenan wa mati'uhunna, he ku ba su wani ɗan abu wanda za su ji daɗi da shi, alal musi'i, ga wanda yake da wadata, ƙadiruhu, gwargwadon ikon shi, wa alal muqtiri, haka kuma wanda yake talaka wanda bai da arziki, shi ma gwargwadon ikon shi. Mata'an, wani ɗan jiyar da daɗi ne, bil ma'arufi, wanda yake abin sani da alheri, abin sani kenan na shari'a. Mata'an, wani ɗan jiyar da daɗi ne wanda za ku musu Wanda yake haƙƙan haƙƙi ne alal muhsinina, ga waɗanda suke masu kyautatawa.
وإذا طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in ɗallaqtumuhunna, in kuka sake su, min qabla an tamassuhunna, gaba tun ba ku yi kwanan arme da su ba, wa qad farartum lahunna faridatan, kuma kun riga kun fararta a gare su sadaki, ma'ana kun riga kun ba su sadaki. To fa nisfu ma farartum, sai ku ba su rabin abin da kuka ba su na sadaki, sai ku ba su rabi. Illa an yi afuna, sai dai in su ne suka yi rangwame suka ce riƙe kayan ka babu masu. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda dar ma'armi yake a hannun shi shine alwali, sai ya rangwame ya ce kawai wannan an bar maka. Wa an ta'afu, ku yi afuwa, aqrabu shine yafi kusa da takawa ga tsoron Allah. Wala tansawul fadla, kada hukuman fifikon da suka yi bainakum tsakankanin. Tana yi wa masoyan nata ku da yawa ne kuka fito kawai a wajen neman arman ta zaɓe ka, ta ce kai take so. To kar ku manta wannan fifita kun da suka yi, kuma ku yi afuwa, ku yi rangwame, kar ku tsananta. Inna Allaha, lalle Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuka aikata, basirin, masani ne, yana ganin kuma zai saka muku da shi.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hafizu, ku kiyaye, ala salawati, akan salloli guda biyar, ku ba da su a lokacin su. Wa salatul wusta, da kuma sallar tsakiya, aka ci wasu suka ce azhar, wasu suka ce la'asar, wasu suka ce asuba. Kenan nan ma Allah wata hikima ce yayi saboda a kiyaye sallolin gabaki ɗaya. Wa qumu lillahi, ku tsaya ga Allah a cikin sallah, qanitina, kuna masu yin shiru. Kila a ta faɗar aka ce qanitina wannan tana nihin mudi'ina, kuna masu biyayya. Saboda faɗar shi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu qanutin, dukkan kowace alqunutu fil qur'ani da ta zo a cikin alqur'ani, fa huwa da'atan, tana nufin cewa biyayya ga Allah. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi wa gairu da wani shi. Wakila a ta faɗar aka ce ita wannan qanitina ana nufin sakitina, ku yi shiru. Saboda hadisin Zaid bin Arqama wanda ya ce kunna na takallamu fi salati. Mun kasance muna zance a cikin sallah hatta nazalat, sai wannan ayat ta sauko, wa umirna bis sukuti, he aka umarce mu da yin shiru, wa nahaina anil kalami, he aka hana mu zance. Da in ana zance sallah zance ake. To shikenan da wannan ayat ta sauko sai aka hana yin magana a cikin sallah.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ce fa in kiftum, idan kuka ji tsoron mukiya, farijalan, wato kuna iya yin sallah kuna masu tahiya, aw kubanan, ko kuma ku yi sallai kuna akan abin hawan, kuna masu kallon alkibla, kuna nuni da ruku'i da sujada. Fa iza amintum, yayin da katiba wa girman sallah, duk halin da mutum yake ciki ba sauke mai da sallah. Kawai ko baka iya in sallah, in baka iya yin tsayuwa, to an baka umarni kai sallah a zaune. In baka iya yin ta a zamne, an baka umarni ka yi ta a kwance. Kuma hallau in kana a kwancen hai ka riƙa nuni a ranka, ka riƙa sawa na yi ruku'i, na yi sujada, ka yi karatun fatiha, amma ba a sauke ma ba sallah, matuƙar hankalin ka yana nan. Eh, to ka diba ba yadda girman ta yake. Shi yasa ya Ce fa iza amintum, yayin da kuka aminta daga wannan tsoron, to fa zkurullaha, ku ambaci Allah ku yi sallah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna, kamar yadda aka sanar da ku abin da ku ba ku sani ba. Ai ka ji abin da sai Ibrahim ya ce, kazalika a diwani, kazalika nusalli wa nasum. Yace muna yin sallah muna azumi. Yace ma da raina shari'atun, mu kuma san wata shari'a ba na raina an salata da ta hana sallah. Fa sha'anin sallah Arfa shine mafi ɗaukaka. To ka ji ba? To muje.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka mutu daga cikin ku suka bar duniya, wa yazaruna azwajan, sai suka bar mata, bal yusu wasiyatan, sai suka yi wasiya da azwajihim ga matansu, suka ce wa yu'tuhunna, a ba su mata'an, wani abinci da za su ci da tufafi, ilal hauli, ya zuwa cikar shekara guda. Shi mamacin ne kan ya mutu ya wannan wasiya, ya ce bayan na mutu a bar matana a cikin gidana su yi shekara guda, kuma a cikin dukiyata a ɗauka a tufatar da su, a ciyar da su, gara ikirajin, ba tare da sun fita ba daga wannan gida. To fa in karajina, idan suka ce ba sun zamna ba, suka fita daga cikin gidan, to fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, ku wakilan mamacin, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata, fi anfusihinna, cikin kawunan su, min ma'rufin, na daga abin sani na shari'a. Wato wallahu, Allah azizun, masani ne, fi muwayi ne cikin mulkin shi, hakimin, kuma gwani ne a cikin aikin shi.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa lil mutallaqati, wanda aka saki mata, mata'un, ana iya ba su wani abu wanda za su ci, ajiyar da su daɗi kenan, bil ma'rufi, da abin sani na shari'a. Wannan haƙƙan haƙƙi ne alal muttaqi, daga masu tsoron Allah. Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Haka dai kamar yadda Allah ya bayyana a gare ku abin da ya ambata, to kuma yake bayyana wa lakum, a gare ku, ayatihi, ayoyin shi, la'allakum ta'qiluna, dan ku hankalci abin da Allah yake faɗi, ku lura da shi.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam tara, shin baka gani ba, a ilal ladzina karaju, zuwa waɗanda suka fita, min diyarihim, daga gidajensu, wa hum ulufun, su dubunnai, aka ce su 3000 ko 10,000 ko 8,000 ko kuma su 30,000 ne ko 40 ko 70,000. Hazar mauta, suka fita wai don tsoron mutuwa. To da suka fita, wasu mutane ne daga Bani Isra'ila, sai wata annoba ta zo garinsu. Da ta zo garinsu sai suka gudu. Kuma kaga a shari'a an ce in annoba ta zo gari kar ka bar gari don gudun ta. Kuma in aka ce gari ana annoba, a saukar ka shiga gari. To da suka yi haka, ai suna ganin mutuwa ce suka tserewa ko? To fa qala lahum Allah, sai Allah ya ce musu mutu, dukan ku mutu. Duka ya suka mutu gaba ɗayansu. Da suka mutu sun ma'ahaya hum, sai Allah ya raya su ba da samaniyata ayyamin, bayan kwanaki 8 ko kuma mafi yawa daga kwana 8. Sai annabinsu Hazkilu Sai ya addu'a aka tada su. To kaga wannan kuma da aka tada su wannan fa'ashu suka rayu dahara tsawon zamunna alaihim asarar maut, akwai gurbin mutuwa a gare su, la yalbasuna siyaban, duk tufafin da suka sa sai ya koma zawaki. Duk tufafin da suka sa sai ya koma zawaki dalilin wannan gudun da suka yi daga hukuncin Allah. Shikenan, inna Allaha, lalle Allah la zufadilin, ma'abucin fadala ne alan nasi ga mutane, walakin na akasarar nasi, sai dai su mahi yawan mutane la yashkuruna, ba sa godiya ga Allah.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi yaƙi cikin ɗaukaka kalma Allah. Wa alamu, ku yi sani, anna Allah, lalle Allah sami'un, mai ji ne ga faɗaɗɗukan ku, alimin, masani ne da halayen ku, zai saka muku da shi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne zai ba Allah ramce ya ciyar da dukiyar shi cikin hanya Allah? Qardan, ramce, hasanan, kyakkyawa. Bi an yunfiqahu, ya ciyar da shi, lillahi, dan Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, an ɗibi kalbin, akan san zuciyar shi. Wa yudha'ifahu, sai Allah ya lullumka mishi wannan abin da ya ciyar, ya ba shi lada mai yawa. In ya lumka mishi ad'afan, lumkawa, kasiratan, mai yawa. Kamar sali habbatin ko an batat ko sab'a sumbulatin fi kulli sumbulatin mi'ata habba. Kamar misalin ƙwaya ce ɗaya aka shibkata. Da aka shibka da ta fito he ta yi zangarniya bakwai. Wannan zangarniya bakwai kowace a ciki akwai ƙwaya 100 a jikinta. Kaga kenan an lullumka har sau 700. To shine Allah yake bayani, ya ce waye zai ba Allah ramce, Allah ya lullumka mishi lumkin da lumki. Wallahu, Allah ya ƙabidu, ai shi yake riƙe arziki ga wanda ya so ya jarabta. Kuma shi yake yalwata arziki ga wanda ya so, shi ma hallo wanda aka ba arzikin shi ma jarabta ce, jaraba shi ne akai. Wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah ne za ku koma ya a ranar alkiyama ya saka muku. An ce fa jazikum bi a'malikum ba, ya saka muku da ayyukanku. Aka ce akwai wasu mala'iku guda biyu da suke saukowa, su aikin su ke na wannan mala'iku. Ɗayan in ya sauko sai ya ce Allahumma a'adi mumsikan talafa. Shi kuma ɗayan ya ce Allahumma a'adi mumsikan talafa. Ya ce Allah, duk mutumin da yake ciyar da dukiyar shi yana kyauta yana sadaka, to ka sa mishi maiwa a dukiyar shi, abin da ya ciyar kin ya riƙa dawowa lumkin ba. Shi kuma mai riƙewa wanda baya son kyauta baya son sadaka, shi ma kuma kai ta sa mai asara a dukiyar shi. To haka suke wannan mala'iku.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. ولما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Shi
Allahu Akbar.
wannan Qur'ani so ake yanzu za ka yi karatun fassara shi. Ka yi karatun gundarin baki.
Ka riƙe fasararsa a matani ba sharhi, kuma sai ka juyo da sharhi kuma kana bin sharhi. To in kai wannan kawai duk wurin da ka iske kawai sharhin ne za ka yi. Kenan ka riƙe ainihin bakin, saboda shi Qur'ani duk gare shi masu ƙarfi. Eh, kuma ana buƙatar ma kafin mutum ya fara karatun fasarar shi ya fara karatu, ya yi littattafai da yawa na lugogi da makamantansu. Ƙwarai da gaske. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce alam tara ila mala'i, ya Rasulullahi ba ka gani ba ya zuwa wasu jama'a min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila, min ba'di Musa, bayan mutuwa Annabi Musa, iz qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka faɗa ga wani annabi nasu shine Shamawilu, mutum kenan. Shikenan sai suka ce ib'as, ka tsaida lana gare mu malikan, wani shugaba, muqatil fi sabilillah, wanda za mu yi yaki tare da shi a cikin ɗaukaka kalma. Su fa suka nema. Sai aka kala he annabin ya ce musu hal asitum, ana tsammanin ma in kutiba alaikum alqital, in aka faranta yaki, aka wajabta muku yaki, Allah ku tuqatilu, kun ba iya yaki. Kalu sai suka ce wa malana, menene ke gare mu Allah muqatila, da ba za mu yaki ba, fi sabilillah, cikin ɗaukaka kalma Allah, kuma wa qad ukhrijna min diyarina, an fitar da mu daga gidajenmu, wa abna'ina, da ƴaƴanmu, duka an yaƙe mu, an mai da ƴaƴanmu bayi. Kenan shi wannan wa qad fa'ala bihim qaumu Taluta, mutanen Taluta su ne suka aikata masa haka. Kenan ai la mani aminhu ma'a wujudi muqtadi, kenan babu mai hana mu mu yaƙi matuƙan mun samu wanda zai hukunta mana wannan yaƙin. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce falamma kutiba alaihim alqital, lokacin da aka fararta musu wannan yaƙin, tawallau, sai suka juya baya. Kaji mutum ko? Illa qalilan minhum, sai dai wasu ƴan kaɗan daga cikin su, kuma wasu suka nema. Wallahu alimun bizalimina, Allah masani ne ga waɗanda suke azzalumai.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Na'am.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin ya gaya musu ai sun neme a yaƙi ko kuma a tsaida musu shugaba da zai jagorance su ko. To he annabin su ya ce musu inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika, Allah ya tsayar muku da Taluta, shi zai zama shugaban. To kaji fa he suka ce, kalu he suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya za a yi ya zama shugaba a gare mu, ya zama ya mulke mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta da mulki daga shi. Saboda wai sun ce ba shi da sab'il mamlaka, ba shi da wato siffa irin ta shugabanni, wala nabuwata, kuma ba annabta a tare da shi, kana da bagan, ya zama shi murni ne, aura iyan ko kuma mukiyayi. To ta yaya za a yi mu mu zo muna masu arziki a sa wani makiyayi ko kuma murni ya zama shugaban mu? Kaji ba abin da suka ce. Walam yuta sa'atan min al, ba a bashi ba wata yalwa da shi wannan mutumin ba mai dukiya ba ne. Ta yaya za a yi ba shi da dukiyar da za ta taimake shi ya tsaya da mulki, za a zo a ce zama shugaban mu? Shikenan kala nabiyyin lahu, sai annabinsu ya ce musu inna la asdafa, ya kuka ya Allah ne ya zaɓe shi alaikum akan ku, kuma wa zadahu, sai ya daɗa mishi basatatan yalwa fil ilmi, mutum ne mai ilimi shi wannan murnan da kuka rena yana da ilimi, wal jismi, kuma hallau yana da yalwa ta jiki. Kana a alamu bani Isra'ila, ya kasance a wannan zamanin ya yi dukkanin bani Isra'ila ilimi, ban mai ilimin shi a cikinsu.
Shi yake ba da mulkin shi ga wanda ya so. Wallahu, Allah, wasi'un, mayalwacin fadala ne, alimun, kuma masani. To.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Haka yake.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu da suka nemi wai a nuna musu kenan wata alama akan mulkin nashi. Shikenan ya ce inna ayata mulkihi, alamar mulkin shi, ai ya tiya kuma tabutu, akwati, sanduki zai zo muku. A wannan sandukin wato fihi sakinatan, a cikin shi akwai wata nutsuwa. Kenan wannan sandukin akwai sura annabawa da Allah ya saukar ga annabi Adam, wastamarra ilaihim, ta shuɗe gare su, fagalabatuhum al-amalika, he amalika suka rinjaye su, suka ƙarfe wannan akwati. Sun kasance suna neman nasara kan wato mikiyansu, sai su gabatar da shi su ajiye shi a yaki. Wace cikin wannan akwatin akwai nutsuwa ga zukatan min rabbikum, daga ubangijin ku, baqiyatu mimma taraka alu Musa, da sauran abin da mutanen Annabi Musa suka bari, wa ala Haruna, da kuma mutanen Annabi Haruna, shine takalmin Annabi Musa da sandashi da kuma rawani na shi wato Annabi Haruna. Wannan akwati kuma da kabisi, akwai wani guntu na wannan mannu da aka sauko musu da salwa, allazi kana yanzaru alaihim, wanda aka saukar ga mutanen Annabi Musa, wa ruddadun min alwahi, kuma akwai guntattakin wannan Allah na Annabi Musa. Za a ta amilu mala'ikatu, mala'iku za su zo suna ɗauke da shi. In suka zo suna ɗauke da shi, to wanda aka ajiye shi a gaban shi shi ne alama, shi ne shugaba. Wannan akwati da aka sauko shi ma, sai aka kawo gaban shi wannan wanda annabin nasu ya ce Allah ya ce ya zaɓe shi, sai aka ajiye a gaban shi. Kenan inna fi zalika, a cikin wannan ayatan lakum, akwai wata aya a gare ku, in kuntum, a bisa mulkin shi, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فإنه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Na'am. Na'am.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
A falamma fasala Talut bil junud, lokacin da Taluta fasala ya fita da rundunar wannan daga Baitul Muqaddas, ya kasance wannan fitar tasu a cikin harrun ne shadid, a cikin ƙunar rana mai tsanani, sai suka nemi ruwa. Sai ya ce to fa inna Allaha, lalle Allah mubtalikum, ya jarrabe ku bi nahar, da wata ƙorama. Allah ya haka ne don mai biyayya a cikin ku ya bayyana da mai sabo. Ta kasance tsakanin Arduna da Falasɗinu. Ya ce faman shariba min, wanda ya sha daga wannan ruwa, fa laysa minni, bai daga cikin wanda suka mun biyayya. Wa man lam yat'amhu, kuma ga zahir rana ga kishirwa, wanda kuma bai sha wannan ruwan, to fa innahu minni, yana daga cikin wanda suka mun biyayya. Amma ga uzuri, Illa man igtarafa garfatan biyadihi, sai wanda ya kamfata kamfata ɗaya da hannun shi ya sha, to wannan shikenan bai ba laifi. To wannan jarraba da aka musu, waɗanda suka yarda suka biyi kamfata ɗaya suka sha ruwan isassi a kamfata ɗaya wannan, su kuma in can fasharibu minhu, he suka sha daga wannan ruwa suka wuce yadda aka ce, illa qalilan minhum, he dai wasu kaɗan daga cikinsu su ne suka takaita a cikin kamfata ɗaya. An ruwaito cewa kafat hum li shurbihim, da suka yi kamfata ɗaya wannan suka bari ta ishe su shansu da suka yi, ta musu maganin kishirwa wadda wafihim da dabbobinsu. Wa kanu salasu mi'atin a wa bid'ata ashara rajula, an ce su 300 ne da kuma kamar 300 ko da bakwai ko da takwas. Falan ma jawazahu, lokacin da suka ƙetare wannan ƙorama, huwa shi shugaban nasu, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, kalu, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta, yau babu wani iko gare mu da Jaluta wa junudihi, da rundunar shi. Qala allazina yazunnuna, waɗanda suka tabbata annahum mulaqullahi, za su haɗu da Allah, sai suka ce kam da yawa min fi'atin, daga jama'a, qalilatin kaɗan, galabat fi'atin kasiratin, take rinjaya jama'a masu yawa, bi iznillahi, da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirina, ai Allah yana tare da masu haƙuri.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Walamma barazu, lokacin da suka yi fito na fito da Jaluta da Jaluta wa junudihi, da rundunar shi, aka fito hilin daga aka fara yaki. Kalu, sai suka ce rabbana, Ubangiji mu, afriga alaina sabara, ka zuba mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigan mu akan yaki, ka ƙarfafa mana zukatanmu, wansurna, Allah ka taimake mu, alal qaumil kafirin, ga mutane waɗanda suke kafirai.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Haka yake.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Wa innaka laminal mursalin. Allahu akbar. Eh, shikenan, fahazamuhum bi iznillah, sai suka karya rundunan nan ta Jaluta da izinin Allah. Wa qatala Dawud Jaluta, shi Annabi Dauda yana cikin rundunar Daluta, shikenan sai Annabi Dauda ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahu mulka, sai Allah ya bashi mulki a cikin Bani Isra'ila, wani hikimata, da hikima ita ce annabta, bayan mutuwar Shamawilu da Ɗaluta. Walam ya ji tama'a bi ahadin qablahu, ba a taɓa ba haɗa wa'annan abubuwa biyu ga wani ɗaya gabanin Annabi Dauda, aka ba shi ilimi, ma'ana aka ba shi annabta da hikima, shi hikima ita ce annabta, kuma aka ba shi mulki. Shi aka gama wa wa allamahu mimma yasha, sai Allah ya sanar da shi daga abin da ya so, shine kere-keren nan na kayan yaƙi, kuma wa mantika ɗaya da jin zancen tsuntsaye. Walau la dafullahi nasa, ba dan tunkuɗewar Allah ba mutane ba a dahun bi ba'adin, shashinsu da shashi, la fasadatil ard. Ai duniya da ta ɓaci ga baki ɗayanta, to duk wani ɗan taurin kai in aka tado shi, to sai a tado wanda ya yi shi ƙarfi ya murƙushe. Walakin Allah, lalle Allah zu fadlin, ma'abucin fadala ne, alal alamina, ga talikai. Tilka, waɗancan ayoyi da aka yi magana a kan su, to ayatul lahi, ayoyin Allah ne, na tuluha alaikum alaika, Muke ba da labarin su gare ka, Annabi Muhammad, bil haqqi, da gaskiya. Wa innaka laminal mursalina. Annabi Muhammad, kana daga cikin manzannin Allah. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi.